Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaran mu na yau da kullum, inda za ku je inda aka gudanar da muhimmin taro a birnin Abuja da jam'iyyar Labour da ta shirya. Shugaban jam'iyyar sun suka taru don tattauna matsalolin tattalin arzikin Najeriya. Babban da abin da aka mayar da hankali a kansa shine yadda za a magance tsadar kayan masarufi da man fetur, wanda ke ƙara lalata tattalin arzikin talakawa. Wannan ya biyo bayan hauhawar farashin man fetur, wanda kai ga kawo babban tashin farashin kayayyaki da wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati suka kasa jurewa saboda ƙarancin albashi. An tattauna hanyoyin da za a bullo da su don rage tsadar kayayyaki da tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ta karɓi wasu shawarwari daga ƙwararrun masana tattalin arziki domin magance matsalolin da yake fuskanta a ƙasar. Sun kuma daraja da cewa gwamnatin ba ta ɗauki matakan cikin gaggawa ba, akwai yiwuwar matsalar za ta ta'assara, wanda zai iya kawo jefa rayuwar al'umma cikin wahala. Wannan taron ya kasance ɗaya daga cikin matakan jam'iyyar domin ƙarfafa ƙoƙarin samar da ci gaba mai ɗorewa ga al'ummar Najeriya. A wani labari mai tayar da hankali daga jihar Zamfara, gwamnan jihar Bello Matawalle ya kai rahoto ga mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro NSA dangane da rashin kulawa da al'amuran tsaro a jihar. Wannan rahoto ya biyo bayan yawaita hare-haren 'yan bindiga a yankin arewa maso yamma, musamman a Zamfara, inda mutane da dama ke rasa rayukansu. Gwamnan ya zargi ma'aikatar tsaro da rashin ɗaukar matakan gaggawa don kawo ƙarshen hare-haren da ke jefa al'umma cikin matsanancin tsoro da damuwa. Matawalle ya bayyana damuwarsa kan yadda gwamnati bata ɗauki matakai masu tsauri ba duk da yawan asarar rayuka da dukiyoyi da ake fuskanta a jihar. Wannan yanzu yana zuwa ne a lokacin da tsaro ya zama babbar matsala a yankin, wanda ke buƙatar ɗaukar matakai na gaggawa daga gwamnatin tarayya. Waɗannan labarai biyu sun bayyana mana manyan matsaloli guda biyu da Najeriya ke fuskanta: tsadar kayayyaki da rashin tsaro, wanda ke jefa rayuwar talakawa cikin kunci. Jama'a na sa ran gwamnati za ta ɗauki matakai masu tsauri don magance waɗannan matsaloli cikin gaggawa. Ku kasance tare da mu a shafin mun labaran mu na yau da kullum domin samun wasu sabbin labarai. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode.